Ƙoƙarin da al'umma ke yi a jihar Kaduna na ganin an daƙile yawan sare-sare da kuma fitintunu a wannan jihar. Ana cewa bakon ya tafi, ashe ina, bako yana nan alaɓu bai tafi ba. Domin a yammacin Litinin ɗin da ta gabata, al'umman Sabon Garin Nasarawa Ɗirkaniya suka haɗu da wani ibtila'i, inda wasu matasa marasu tsoron Allah suka fantsama a wannan garin, suka fara sare-saren abubuwan mutane, kama daga gidaje, motocin al'umma, inda aka jima wasu bayan Allah rauni. A tashi ɗaya sun rugurguza ma motoci sama da 12 gilasan su. To, shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda wannan abun ya faru, ga kuma yanda muka zanta da wasu daga cikin waɗanda aka rugurguza ma gilasan mota.
Nan mota ta wace, kuma ni na dawo neman abinci na, ko gida ban shiga ba, na yi fakin, na je mu ɗan gaggaisa in shati, na gama, ina shiga gida sai aka kira ni an faffasa min gilasan mota. Na fito ina ƙoƙarin gyara wannan, waccan ma dai ta wace shine sai suka biyo mu da gudu, ita ma suka fasa, suka yayyanka tayoyi. Ƙarshe dai sun kora mu gida.
Sun kora ku gida. Akwai wani abin da kuka musu ne?
A ni tsakanina da layin nan iya na dawo aiki in shigo in ajiye mota na in tafi gida, ni ban ma san kowa ba.
To, kun san wayanda suka yi wannan abu?
A gaskiya ni ban san kowa ba, saboda ni ba ne.
To yanzu me kake son gwamnati ta yi ko al'umma?
Ni dai ina son da al'umman unguwa da gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, domin aka bar su ya wuce haka, in ana ganin ya wuce, to gaba gidan mutane su in ana ganin kamar ko ba su iya biyan mu ba ma mun gyara, a ɗauki mataki dan gaba.
Sunana Alhaji Muhammad Rajab, tafidan Sabon Garin Nasarawa. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙin wannan damuwa da muke cikinta. Mun haɗu da itila'i na ruwa, sannan ga kuma wani itila'i ya same mu. Saboda haka muna roƙon gwamnati ta taimaka kawo mana ɗauki.
To me kuke gani ya haifar da wannan abubuwan ma?
Yara ne marasa ji suke zuwa su tsokano a biyo su su gudu kuma su ban mu da asara. Don haka muna roƙon gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari. Duk lokacin da muka kira, a ansa kiranmu, a kawo mana ɗauki na gaggawa.
To ku wayannan yaran ba wanda ya san wayanda suka aikata wannan
A to, abinda ana maganan yara wai baki ne, kuma wanda in aka ce mutum bako kuma ya zo gidanka da daddare, ba za ka san daga ina hito ba. Amma da an tabbatar da wannan ga gidan suwa ne, ga gidan suwa ne, dole za a gane cewa wannan dan gidan wane ne. Don aka gane kuma dan gidan wane ne, ba zai yiwu a ce a sa idanu ana ɗaukan irin wannan asarori a irin wannan lokaci da muke cikin shi ba.
Akalla an samu kamar motoci guda nawa?
Akalla daga nan, tun daga nan bakin dogo har zuwa bakin titi, in ka gama ma ka tsallaka nan sama, duka akwai motoci suna nan. Akalla za a samu sama da kusan moto 30.
Akwai mutanen da aka samu sara daidai wannan lokaci?
To yaran dai da suke wannan rigima, tun da mu dai mun yi bakin tsare ƙofar, kowa ya tsare ƙofar gidan shi. Su dai da suke rigiman ba za mu iya sanin an saru wani ko ba a saru wani ba, tunda ba shiga cikinsa za ka yi ba, ba za ka sani ba. Kuma duk wanda aka yi manashi rauni bai bari, ɗaukewa yake yi.
Sunana Baba Ibrahim. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan yara da suke wannan aiki, Ubangiji Allah ya shirye su. Dukkan su ƴaƴanmu ne, ƴaƴan makwabtanmu ne, mun san su. Kuma wannan abu ba shine na farko ba, kashi na uku kenan.
Ko kashi na uku ma kenan faru wannan?
Kashi na uku kenan wannan abu. Domin wancan karan ma sun zo sun faffasa motocin jama'a. Muna tunani ko hukuma za ta sa ido a kai, kuma ba ta sa ba har wannan abin ya zo ya sake faruwa. Dan ni ina ɗaya daga cikin da na kira wani JTF jiya ma kafin su yaran su gangaro. Na kira shi ya kai sau 5 a waya, sai yake ce min gashi nan zuwa, gashi nan zuwa, har yanzu maganan nan da nake da kai.
Daga bisani ne muka keɓe sarkin matasan wannan unguwar, inda ya mana ƙarin bayani game da abubuwan da ya faru a wannan unguwar tasu.
Wannan abu tsakani ga Allah mu ya matuƙar ba mu mamaki, saboda muna zaune misalin ƙarfe 8 kawai muka ga al'umma na gudu, aka ce sojoji na gudu. A fitowa na an ga to me ya faru ne sojoji suka zo suna bugun al'umma, sai na kalli yaro ya faɗi an sare rabin kanshi da jini. Sai na yi ƙoƙarin samun riga, sai na ɗaura wannan kan, na ɗora shi akan mashin, na ce a wuce da shi asibiti. Kan a ce wani abu sai ga yaran nan kuma sun ɗibo makamai sun yo kan al'umma. To lokacin da nake ƙoƙarin cewa JTF su tashi su fito, ko sai na ji yaran nan sun sako harbi. To ganin yaran nan sun sako harbi, sai ni na ba da JTF izinin cewa su ma su buɗe wuta.
Kana nufin cewa yaran har makamai suna da shi, bindigogi?
Kwarai da gaske, ina tsaye lokacin da na ga sun sako wannan harbin, wutan harbin da muka ga yayo kai.
Shine muka ce to a al'umma su fito. To kaji yadda muka sa JTF gaba ɗaya suka fito, aka yi ta ta kashi da waɗannan yara, ana kora su suna korawa. Muka yi ƙoƙarin kiran DPO, DPO ya turo mana 'yan sanda. A lokacin da DPO ya turo mana 'yan sanda, muka ga gaba ɗaya kamar za a fi ƙarfin mu, sai muka kira kaftin ɗin sojoji na DIC. Shi ma wannan kaftin sojoji ya turo mana sojoji da Hilux guda na sojoji, sannan aka samu aka ci galaban yaran nan, aka kora su.
Daga ƙarshe muka keɓe sarkin wannan unguwar na Sabon Garin Nasarawa Ɗarkaniya, inda ya mana ƙarin bayani game da abubuwan da ya faru a unguwarsa.
Wani abun baƙin ciki ne da ya same mu jiya. Su yara daga murnan sallah ya zama masu da fada, ya zama masu da fitina tsakanin wasu 'yan wasu layi da wasu 'yan layi. Wannan shine kawo wannan rikici. Kuma daga ƙarshe suka zo suka bi suka yi ta saran motan mutane. Kuma alhamdulillah, muna gode ma Allah da su jami'an tsaro da sarakunan matasanmu, musamman shi sarkin matasa na gunduma da shi sarkin matasa na Sabon Garin Nasarawa da kuma jami'an tsaro da suka yi ta aka yi ta kai ruwa rana, aka yi ta ƙoƙarin aka ga an dakatar da abun. Sun iya ƙoƙarin su, muna godewa, muna fatan Allah ya musu albarka. Su kuma matasan yanzu, su ainihin sarakunan matasa, tun da yaran unguwa ne, sun sassan su, sun san iyayensu, yanzu sun list ɗin sunayensu. Mun kuma ce iyayensu da su zo da su yau ƙarfe 5, muna son zauna da su. Wanda bai zo da shi ba ismail yana ɗaure ma yaran shi gindi albashi, sai mu san me hukuma ya kamata ta yi, ta shiga al'amarin, mu ga yadda za a yi maganin abin in Allah ya yarda. Wancan karan mun yi yunƙuri, mun kira iyaye da su abin to ka san halin sometimes wasu iyayen, wasu da yawa suna kaman bakin iyayensu, sai ga wani ya zo yana rantsuwa shi dan shi ya ma aike shi ne, a ya aike shi so maganin sauro ne, shi ba ruwan shi, kaza kaza, a yi ta rantsa a yi ta rantsa. Wannan muka sa dai to a yi rubutu da cewa in wanda ya sake to ko yanzu a list ɗin nan idan muka ga akwai wanda ya aka yi da shi da muka ga yana cikin wannan yanzu, kaga uban ya zo ya ce ba haka ba ne, ko dan shi sharri aka yi mashi, ko bai sani ba, kaza kaza, kaga ba bata ma taso ba. Saboda haka kuma muna kira ga jami'an 'yan sanda yanzu si ba sani ba sabo, idan suka kama yaro kuma uban yaron ya zo, su hada da uban yaron. Wannan shine zai mana abun. Idan su iyayen ke daure ma yaran gindi, kaga su gane kuskuren su.
Da fatan iyayen yara za a rinka sa idanu akan 'ya'ya, su kuma wayannan 'yan matasa da fatan za su ji tsoron Allah su daina aikata irin wannan mummunan aiki. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye dukan duhu.